Yarda Allah ta hita kowa yau da laile. Gagaro barka da yaƙi na fadawa.
Ya yi abubuwa da yawa kuma ya ce zai yi. Ina cikin tawagan da ya bi shi da ya je Arewa House, gidan Sir Ahmadu Bello, Allah ya gafarta masa. Shi ne kawai kusa wanda ya je makabartan Ahmadu Bello ya yi addu'a, Allah ya masa gafara. Na bi shi muna wurin. Ya fita ya shiga hall ya yi magana, ya tabbatar wa mutanen Arewa abubuwan da zai yi. Wannan na Oktoba ne fa, Oktoba da ya wuce. Ya ce da yardan Allah, idan Allah ya ba shi dama, zai mai da hankali na kawo zaman lafiya. Domin abin da Arewa take so fiye da komai yanzu a samu zaman lafiya. Zai taimaka wajen bunƙasa harkar noma. Duk abin da zai iya yi tare da yin shawara da malamai zai taimaka abubuwan da zai na maganar almajiranci. Duk abin da za a iya yi tare da yin shawara da shugabanni zai kawo duk abin da za a yi na taimakawa mu samu canji a yadda tafiyan ta wajen harkan karatu na musulunci da kuma na boko. Zai yi, ya yadda, ya ce zai yi. Ya ce zai yi Mambila project ina yana cikin manya-manyan projects. Shekara da shekaru ana ƙoƙari waye ne zai taimaka na kawo wuta a ƙara, wanda kuma daga arewa zai zo ya kawo ga na Shiroro, na Kainji, na Kashimbila a Benue da sauransu. Mambila ne ya rage. Ya ce duk abin da zai iya yi zai yi, zai ɗauka priority. Maganar kawo gas wanda yanzu yana hanya zai ƙarasa har zuwa Kano. Gas ɗin nan shine abu sabo wanda yake kawo energy fiye da kowane abu. Ya ce zai yi mana da yardan Allah idan Allah ya ba shi dama. Ya ce zai yi maganar railway. Abin da ake tafiya na yanzu nan zai kawo har inda ya kamata, duk inda already wanda an fara ana ci gaba, abubuwan da President Muhammadu Buhari ya fara zai karasa ya ɗora a kai. Ya ce zai fi ba da ƙarfi ko menene da zai iya yin iyawansa da duk arziki na ƙasa a kawo na maganar samun man fetur a arewa. Ya je lokacin da za a yi launching Kolmani a Bauchi da Gombe State, shi aka ba wa dama ya yi magana, ya tabbata wa mutane arewa, ya ce to insha Allah duk abin da zai yi, duk inda mai yake a arewa sai an fitar, sai an ga amfanin, musamman wajen abubuwa arzikin da Allah ya yi mana na solid minerals ina yadda zai taimaka. Ya yi ta shawara da shugabanni a yanzu ma don ya ƙara fahimta. Yana damuwa yaƙin da za a yi da talauci a arewa. Yana maganan noma da za a bunƙasa harkan cinikayya musamman a arewa. Abinda mutane suke nema jari, a nemo ma mutane jari a kawo musu. Yana ce kullum ya bani irin yadda shi mutanen Kano musamman suke burge shi, ka ba su ɗan dama kaɗan ka ga abin da suka iya yi. Ce to irin waɗannan mutane su ne za su kawo mana ci gaba a ƙasa. Burinsa a nemo irin waɗannan mutane a dinga tallafawa. Haka Allah ya yi shi. Ko wanda suke karo a siyasa ya sani gaskiya gaskiya ce, sai dai wani abu daban.
Zaki bai gaban karo baba na Alhaji.